Takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ce sun gano kulle-kullen da gwamnati ke yi don hana jam'iyyar su shiga zaɓen 2027, wanda kuma ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa.
Tsarin da Tinubu yake so, baya son ya shiga zaɓe da kowa saboda matsoraci ne, ya san bai yi wa al'umma komai ba, kuma ko baya so ko baya ƙaunar Allah, wajibi ba lokacin da muke da ƙarfin gwiwa za mu kada wannan mutumin irin wannan lokacin.
Kila abin da suke so su yi kenan idan suka karɓi gwamnati. Kaga ko in haka ne, kada Allah ya ba su dama. Amma jam'iyyar APC, duk da cewa ita take mulki, ba ta shiga harkokin da ba nata ba. Ko ɓangaren zartarwa ba ta saka mata baki, ballantana ɓangaren shari'a mai zaman kanta.
Idan har da ya rabe mutumin kudu zai fito yana zanga-zanga yana kar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ban ga dalilin da zai sa ɗan arewa ka zo kana rawar jikin cewa sai an zaɓi Tinubu ba.
Babban jagoran jam'iyyar NDC na ƙasa, Sanata Seriake Dickson, ya ce ƙofar jam'iyyar a buɗe take wajen tattaunawar ƙawance da sauran jam'iyyu biyo bayan hukuncin kotu da ya rushe musu tasu jam'iyyar.
Wannan abu ne wanda yake ya bamu mamaki ƙwarai da gaske, kuma ya ba dukkanin wani ɗan Najeriya mai hankali mamaki. Amma mun tabbatar wannan dimokuraɗiyya mara hankali ne kawai yake son ya kashe ta.
A yayin da wasu 'yan jam'iyyar APC ke yi mata tofin alatsi ne tare da fatan ganin sun kai ta kushewa a 2027, an samu cin karo da juna na ra'ayi tsakanin wasu kusoshin siyasar Kano kan batun wanda zai gaji shugaban ƙasa bayan yin watsi da Bola Ahmed Tinubu.
2015 da PDP ta zama annoba, dole akwai wa'anda 'yan cikin PDP suka taimaka mana da su, aka yi kama kama aka yi maganinta. Dole mu ma mu rama halacci da halacci, dole mu tsaya muna cikin APC a jana'izar ta.
Bola Tinubu idan zai bi wata hanya yi ƙoƙarin ya samu waɗanda za su ci masa zaɓe, yi ƙoƙari, amma ba gwamnoni ba. Na ji ma gwamnan Kano yana ta wani kuri wai cewa zai iya kawo wa Tinubu Kano. Kai da ba za ka iya kawo kanka Kano ba.
Za a fito a yaƙi a tabbatar da cewar President Bola Ahmed Tinubu ya koma akan kujera ya ci zaɓe.
Ai ban ji akwai wani mai hankali da zai so a ce wannan gwamnatin ta koma. To 'yan arewa mafi sauƙi ba masu, amma dole mun gwada. Mun gwada ba Fulatani wanda Hausa Fulani kenan. Mun gwada bai rabe, duk ba su yi mana ba. To mu gwada Inyamuri.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya zargi gwamnatin tarayya da hannu dumu-dumu a wani sabon shiri ko makarkashiya da wasu ke ƙoƙarin aiwatarwa domin hana jam'iyyarsa shiga babban zaɓen shekarar 2027, wanda ya ce duk wani yunkuri na hana jam'iyyar ADC tsayawa takara to fa a sani barazana ce babba ga makomar demokaradiyyar ƙasar nan. Atiku Abubakar ya bayyana wannan batu ne ta cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Phrank Shu'aibu ya fitar, inda ya ce ya samu sahihan bayanai da ke nuna cewa ana shirin amfani da hanyoyin siyasa da na shari'a domin a hana ADC bayyana a takardar zaɓe a 2027. Wazirin na Adamawa ya ƙara da cewa waɗanda ke wannan yunkuri suna ƙoƙarin raunana jam'iyyun hamayya ne tare da hana wa 'yan Najeriya damar zaɓar shugabannin da suke so ko suka yi amanna da su. Gabanin wannan ma dai an jiyo Atiku na fassara shugaban ƙasa Tinubu a matsayin wanda yake nuna ƙiyayya ga ɗorewar demokuraɗiyya, yana mai faɗin cewa dole 'yan ƙasa su tashi tsaye domin yaƙi da wannan lamari, su kare demokuraɗiyya tare da ƙin amincewa da duk wani yunƙuri na hana jam'iyyun hamayyar shiga zaɓe na 2027. Shin me hakan yake nufi game da takarar Atiku? Shin ya karaya ne? Ko kuwa dai ya farga ne yake shirin yaƙi irin na ja da baya ga rago? Sharfaddin Kantin Kwari guda ne cikin hadimansa a harkokin yaɗa labarai.
Ba wanda ya shiryi Bola Tinubu irin mai girma Atiku Abubakar. Duk kuma faɗan da yake ji da shi mun tara, mun shirya kuma mun siya. Ba yadda za a yi dimokuraɗiyya ta kawo ka dama ka samu takara, dama ka yi takara, kai kuma baka yadda ka yi takara da kowa ba saboda tsoro, saboda firgici, wanda a tarihin Afirka ba za a taɓa mummunan shugaba da mummunan shugabanci irin na Bola Tinubu ba. Ya karya ƙasar, ya karya tattalin arzikin ƙasar, ya karya tsaron ƙasar, sannan ita kanta dimokuraɗiyyar so yake sai ya karya ta ta ƙarfin tsiya. Tsarin da Tinubu yake so, baya son ya shiga zaɓe da kowa saboda matsoraci ne, ya san bai yi wa al'umma komai ba. Kuma muna so mu ƙara tabbatarwa da mutane cewa ba lokacin da muke da ƙarfin gwiwa za mu kada wannan mutumin irin wannan lokacin. Ya yi ƙoƙari ya siye 'yan siyasa, ya yi ƙoƙari ya siye 'yan jam'iyyun adawa. Wannan karan mai girma Atiku Abubakar da jam'iyyar ADC ita ce bai iya mallaka ba. Duk yadda zai yi ƙoƙari yadda zai kassara ta, ya kassara manufofinta, ya kassara tsarin kar a shiga zaɓe da shi. Wannan shine kuma yana da kyau al'umma su sani. Kuma muna so mu ƙara gaya wa mutane cewa wallahi da jami'an tsaro da sojoji da kowa da kowa ya sani a cewa a wannan lokacin da halin da mutane suke ciki, mulkin dimokuraɗiyya ne ya kawo Tinubu. Kuma ko baya so ko baya ƙaunar Allah, wajibi yadda yake da hakki ya shiga zaɓe, haka muke da hakki mu shiga zaɓe. Kuma in Allah yadda idan an yi zaɓe babu inda zai je, saboda ɗan ruwa na tsarin da ake ciki, ƙasar ta yi mutuwar da kawai sai dai mu addu'a Allah ya farfaɗo mana da ita. Ba wani abu da yake tafiya daidai. Yau in kuɗi ne da kai mai, a ce mai fetur ya gagari talaka, gas ya gagari talaka, abinci ya gagari talaka, tsaron ma da ake ƙoƙarin talaka zai iya jin daɗi ya samu, to shi kansa yanzu talaka ne a firgici, domin ta kai talaka yanzu tafiya ma in yayi ya sauka lafiya za a taya shi murna, domin an san cewa tafiya ma ka je za a iya cewa an ɗauke ka. Yadda ake cinikin awakai haka ake cinikin mutane. Don haka muna so mu gaya mutane cewa babu wai tsoro, babu fargaba, amma hakki ne dole a dinga gaya mutane su san halin da ƙasar da ke ciki, kuma su san irin ƙoƙarin da ake na ƙoƙarin ƙwato da al'umma 'yanci.
Sharfaddin Kantin Kwari kenan, hadimin Atiku Abubakar a harkokin yada labarai. Sai dai kuma a cikin wata tattaunawa da muka yi da daraktan yada labarai na jam'iyyar ta APC, Malam Bala Ibrahim, ya ce ba sabon abu ba ne a yi wa jam'iyya mai mulki irin wannan zargi, amma dai ya kamata duniya ma ta sani shugaba Tinubu ɗan dimokuraɗiyya ne tsantsa.
Kuma ko me za a yi, komai abin da jam'iyyar da ke mulki za ta yi, 'yan adawa ba za su yaba mata ba. Wannan haka yake. Amma maganar ita ce ya kamata idan za a yi zargi, a yi zargi da hujja, a ɗora zargin a kan huruminsa. Idan ana maganan aikin kotu ko ɓangaren shari'a, bai kamata a ɗora zargin ko laifin a kan ɓangaren siyasa ba. Kowanne zaman kansa yake yi. Hukumar tana da mazauninta, jam'iyya na da mazauninta a siyasa. Yadda suke jam'iyyar siyasa, haka mu ma muke jam'iyyar siyasa. Ba mu da iko a kotu, ba mu da ta cewa a abin da kotu za ta yi. Mu ma idan muka yi ba daidai ba, kotu na iya hukunta mu ko ladabtar da mu ko ba da umarni game da abubuwan da suke ganin an yi ba bisa ka'ida ba. Saboda haka su ɗora laifinsu a inda ya kamata su ɗora, ba wai su ɗora laifi a inda bai kamata ba.
Ai suna ganin lura da halin da Najeriya ke ciki, musamman na yadda abubuwa ke tafiya, za ku iya wuƙa ku yi makarɓiyar a dukkan waɗannan ɓangarori kasancewar kuna da gwamnati.
To wataƙila su tunaninsu kenan, kila abin da suke so su yi kenan idan suka karɓi gwamnati. Kaga ko in haka ne, kada Allah ya ba su dama. Domin kotu ita tana zaman kanta, kotu tana da 'yanci. Kuma yayin da aka fara tunanin cewa ɓangaren zartarwa ma na iya tirsasa kotu ta yi wani abu, to an kauce daga turbar demokradiyya. Ballantana ma kuma a ce jam'iyya ce take da ikon da za ta karanta wa kotu abin da za ta yi. Wannan ina jin irin tunanin da ke zuciyarsu kenan, abin da suke so su aiwatar kenan yayin da suka zo suka karɓi mulki, shine suke zato ana yi. Amma jam'iyyar APC, duk da cewa ita take mulki, ba ta shiga harkokin da ba nata ba. Ko ɓangaren zartarwa ba ta saka mata baki, ballantana ɓangaren shari'a mai zaman kanta.
To amma APC ce kaɗai shafaffiya da mai da suka ce ita ba rigima cikinta?
To idan babu rigima, don me yasa za a kai rigima don dai kawai ana so a ce Ai ana yin jama'u, kowa da kowa abin yana tafarsa. Yanzu ni da kai ba gashi muna yawo mu ba cikin walwala a ƙasa, babu wani wanda yake takura mana ko tsangwama mana. Amma ka je gidan yari mana, ko kuma ka je caji ofis gurin 'yan sanda, ko ka je gurin wasu jami'an tsaro, za ka tarar akwai waɗanda yake an riga an killace su, ana tuhumar su, ba su da yanci, babu walwala, ba za su iya yawo ba. Ai bambanci kenan tsakanin mai laifi da mara laifi. Su suna tsare domin ba su da gaskiya ko kuma sun aikata ba daidai ba. Ni da kai ko muna yawon mu, muna walwala domin ba mu da laifi. To don haka idan baka da laifi, don me yasa za a shafa maka laifi don dai kawai ana so a ce kowa ana yi masa daidai?
Wai suna ganin kamar 'yan Najeriya na kuka da ku, ba su gamsu da halin da ƙasar take tafiya ba, amma kuma kuna fakewa da siyasa kuna rusa jam'iyyun adawan da 'yan ƙasar ba su iya samun mafita ba.
A'a, akwai gyara. Kila dai a ce wasu 'yan Najeriya na kuka da mu, amma ba duka 'yan Najeriya ba. Kuma wannan daidai ne, haka yake. Yayin da wasu ke kuka, wasu kuma suna na'am, suna yabawa. Dama ba zai yiwu a ce da baki ɗaya kowa yana yabawa ba, babu. Duk abin da ka sani, wani yana so, wani baya so. Abin da ake so shine a samu rinjaye. In ya kasance masu kuka sun rinjaye wanda ba sa kuka, to akwai matsala. Amma in ya kasance waɗanda ba sa kuka sun rinjaye masu kuka, to kaga babu matsala. Illa dai kawai a yi ƙoƙari a kamanta gaskiya domin kowa ya ji daɗin abubuwan da ke faruwa.
Malam Bala Ibrahim kenan, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Shin wai ma menene ya janyo kin jinin gwamnatin Tinubu ne har a wajen wasu mabiya jam'iyyar? Amsar tana cikin kalaman matashin ɗan siyasar nan Honorable Nafi Usamatu Kogga na jihar Jigawa.
Idan ka ɗauka yanzu hatta shi Bola Ahmed Tinubu wajen tsaye da hima ba a yi demokuraɗiyya ba, domin da suka yi takara. Wanda ya fito ne Farfaganda ce, farfaganda ce.
Dan wani kudancin
Wato abin da nake so mutane su fahimta, idan har da ya rabe mutumin kudu zai fito yana zanga-zanga yana kar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ban ga dalilin da zai sa ɗan arewa ka zo kana rawar jikin cewa sai an zaɓi Tinubu ba. Wato duk manyan namu na arewa marasa kishi, wanda ba su san kansu ba, wanda ba su da tunani, suke da tunani irin ban san da abin da zan kwatanta su ba. Ya kamata ko menene ya zama maka izina, daga na gaba akan gazarfin ruwa. Ya kamata ya rufa iya zama musu izina. In dai Tinubu bai hude ne, idan ya ɗauko ka ya gama amfani da kai, wallahi Bola ta fi ka daraja a gurinsa. Saboda haka mu 'yan jihar Jigawa, musamman ƙungiya ta da ɗan gari na gara na gari, ba ta tare da Bola Ahmed Tinubu, ba ta tare da 'yan takarkaru da aka tsaida a jam'iyyar APC irin su Walin Kazaure.
Kai waye shugaban ƙasar da kake gani ya kamata ya
Shugaban ƙasa Atiku Abubakar za a yi.
To ka koma ADC mana gaba ɗayan haka ne.
Tsaya ka ji, muna nan a APC, annoba ce ita, ka san dai a musulunci ma idan annoba ta faru a guri baka fita, baka tafiya.
To tunda haka ne sai ka fita.
Saboda haka gara ka tsaya a ciki ai maganin ta da kai. APC da ta zama annoba, ake kidnapping, rashin aikin yi da talauci da fatara, an ba mu tsaya an kashe ta da mu ba, ya me mafitar mu? 2015 da PDP ta zama annoba, dole akwai wa'anda 'yan cikin PDP suka taimaka mana da su, aka yi kama kama aka yi maganin ta. Dole mu ma mu rama halacci da halacci a gurin muke muka gani. Dole mu tsaya muna cikin APC ai jana'izar ta da mu. Ba za mu yarda da wannan tsari. Ina zuwa, dan uwa Rano, kana ji na? A takarar shugaban kasa Atiku Abubakar za a yi. A takarar sanata ta Jigawa Central, Barayan Dutse za a yi. Jigawa Northwest a zaɓi Kurkuri, ba za a zaɓi Wali ba. Saboda haka Barayan Dutse shine ɗan takarar sanata na Jigawa Central. Atiku Abubakar, ka san na zauna a Lagos, akwai Yarabawa da muka zama da su, sun ji ƙungiya ta da ɗan gari gara na gari, suka ce me ake nufi da haka? Nace da ka zaɓi naka mutumin banza gara ka zaɓi wani a can mutumin kirki. Suka ce to mu ma mun goya ma baya, Atiku za a yi.
Honorable Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Wannan ta sa kusoshin siyasa da dama suke ci gaba da nuna gazawar gwamnatin ta Jagaban, kuma suke fatan a sauya ta idan lokaci ya yi, wanda a cikin masu wannan fata akwai Alhaji Umar Labaran ɗan gashehin Kwankwasiya da ke cewa iya sanya dukkanin ɓangarorin mulki irin su majalisa da fannin shari'a da gwamnati ta yi ya gwada cewa bata shirya wa ƙasar makoma ta gari ba.
Su ne wanda suke dokoki, majalisar tarayya da majalisar senate. A wajen shugaban kasa suke so ya ba su wani abu. Na ɗaya kenan. In ka duba alƙalai, su ma shugaban ƙasa suke jira ya ba su wani abu. To wannan abin shi ya lalata ƙasar. Ya zama ba wani, duk shugaba yana ganin ya fi ƙarfin hukunci da shi da mukarrabansa. Duk ɓarnar da za su yi mukarrabansa, in dai ba ɗan adawa ba ne, sun ci banza. Har gwamnatin Buhari da ake ganinta gwamnati ce mai tsantseni. To sai yasa ƙasar ta rasa yadda za ta tsinci kanta illa ladama da taɓewa.
To shi yasa na ce a hakan kuma kake tsammanin za a iya kawar da ita?
In Allah da muna sa rai, ai ban ji akwai wani mai hankali da zai so a ce wannan gwamnatin ta koma. Hatta 'yan kuɗin yanzu.
Amma idan har kana sa ran su 'yan hamayya za su iya yin ƙawance, me ya haɗa su yanzu a tsarin haɗakan nan da aka fara su ci gaba da tafiya a dunkulen suka zo suka wawwatse?
Tafiyarsu a dunkule ya fi musu haɗari. Rabuwarsu, duk wanda ya ga haɗuwarsu na farko da suka yi, babu dabara a ciki.
To.
Ya kamata yadda shi yake Dubai a ɗin, yake shiga jam'iyya ya lalata jam'iyya, yake siya jam'iyya ya haddasa mata rigima. Su ma ya kamata su yi amfani da dogon tunani da nazari cewa sai gab da zaɓe sai su haɗe su ce ga za su yi alliance a kujerar shugaban ƙasa, ragowar kujerunsu su ci gaba da nema. To da za su yi masa wannan dabarar da wuri za su kai shi.
To amma ta yaya kake tsammanin za su iya masa in dai har kalubalen makircin siyasar da ake zargin yanayi ne ya raba kansu? Ta yaya kake tsammanin za su zo kuma daga baya su zo su haɗa kai su yi wannan
Za su iya duba abu biyu, amma abu mafi yawanci mu 'yan arewa muna yaudaran kanmu.
To.
An kafa ƙasar akan ƙabilanci. Su 'yan kudu suna ganin 'yan arewa sun shekara 8, amma ba su ɗauko shekaru 6 da Jonathan ya yi ba, ba su ɗauko shekaru 8 da Obasanjo ya yi ba. Sai suke cewa lalle sai an ba su dama sun yi 8 in ana son ƙasar ta ɗore ta ci gaba da ɗorewa. To 'yan arewa mafi sauƙi ba masu, amma dole mun gwada. Mun gwada ba Fulatani wanda Hausa Fulani kenan. Mun gwada Bayarabe, duk ba su yi mana ba. To mu gwada Inyamuri.
To. Kai ma kana goyon bayan Peter Obi kenan.
Ina goyon bayan Peter Obi.
Duk wannan kalubalen da ake masa na
Bari in gaya maka, duk kalubalen da ake yi wa Peter Obi, shi ma Tinubu irin kalubalen ɗaya ne. Babu wani bambanci. Duk inda ka tuhumi Peter Obi da ya wulaƙanta yan arewa, shi ma da yake gwamna ya yi. In kana tuhuman Peter Obi da cewa yana son a raba ƙasa, shi ma ya taɓa faɗa. In kuma kana tuhuman Peter Obi da cewa yana son a saki Nnamdi Kanu, shi kuma already ya saki wanda yake cewa sai an raba ƙasa, sai Yarbawa sun ware, ya sa aka kakkashe Hausa, aka fara kakkashe Hausa. Janar Muhammadu Buhari gwamnatinsa ta sa aka kama shi a ƙasar waje. Yanzu shi kuma ya zo ya masa afuwa. Me bambancin wannan da wannan? Babu bambanci.
Alhaji Umar Labaran Ɗanga kenan, shehin Kwankwasiya, jigon siyasa a Kano. Sai dai a yayin da yake ganin sauya gwamnatin Tinubu da Peter Obi shine mafi a'ala. Shi kuwa Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda gani yake babu wanda ya dace ya karɓi mulki a hannun Tinubu kamar Atiku Abubakar, har ma yana faɗin cewa gwamnoni ba za su iya yi wa Tinubu gata ba domin dai su ma ta kansu suke yi.
Wallahi ina tabbatar maka babu gwamnan da yake a ƙasar nan da zai iya kawo wa Bola Tinubu jihar sa. Ƙarya ne, babu shi. Saboda abin da ya sa mulki daban, shugabanni daban. Sun riga sun gaji da gwamnoni, sun gaji da haɗin ga bakinka da gwamnoni suke musu, sun gaji da yaudarar da gwamnoni suke musu.
Su talakawan
Su talakawa sun gaji da ƙaryar da gwamnoni suke musu. Sai idan wani lokaci kawai sai a wani aje an sai keken ɗinki guda 2,000 ko 1,000 da wasu baburan banza da na wofi da sauransu, sai a zo a cewa an ware wasu talaka, ko a ce ai an musu empowerment na naira 50,000 50,000. Duk zancen banza ne, zancen wofi. Kuɗi irin wannan gwamnatin take karɓa, tun da gwamnatin Najeriya take ba ta taɓa ba gwamnoni kuɗi irin na wannan karan ba. Na farko ga subsidy an cire, yanzu tsadan man nan da aka saye shi wajen dala 100, wajen tiriliyan nawa suka samu riba. Kana ganin wancan watan fa gwamnatin jihar Kano sai da ta samu biliyan 145, wanda yake biliyan 145 ɗin nan Ganduje ya shekara 2 ko 2 same su ba, amma shi a wata ɗaya ina ake kai kuɗin? Don haka duk zancen banza ne. Bola Tinubu idan zai bi wata hanya yi ƙoƙarin ya samu waɗanda za su ci masa zaɓe, yi ƙoƙari, amma ba gwamnoni ba. Na ji ma gwamnan Kano yana ta wani kuri wai cewa zai iya kawo wa Tinubu Kano. Kai da ba za ka iya kawo kanka Kano ba, ka zo kana wani albashi saboda maganar siyasa. Billahi da zai Abba ba zai taɓa kawo wa kansa Kano ba, kuma Abba ya fada an gama.
Ba zai iya ba.
Wallahi ba zai iya ba, sai ya fi rana faɗuwa. Na rantse maka da Allah, Abba ba zai iya kawo Kano da kansa ba. Abba ina da ƙalubale guda biyu, dole kuma sai ya same shi. Ƙalubale na wajen ɓangaren Kwankwasiya da ƙalubale na wajen ɓangaren APC. Tsofaffi wannan ya samu har yanzu baya yi da su, har yanzu kallon kallo ake yi, su suna kallon sa a yaba, su kuma ina kallon su kamar birrai. Haka suke kallon juna, kuma ba za su taɓa amincewa da juna ba, kuma ba za su zaɓe shi ba. Amma Tinubu lalle isa ke shawara, waɗannan gwamnonin da ike hankuɗowa kuɗi yana turo musu ne saboda siyasa don su ba shi jihohinsu. Kuma yanzu talaka Ba wani talaka da yake goyon bayan gwamnan Arewa.
Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Sai dai kalaman nasa na zuwa ne a gabar da muka jiyo jigo a jam'iyyar ta APC, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, yayin da yake gabatar da jawabi kenan a taron Wani Kano APC Media Family na masu magana a kafafen yada labarai da aka gudanar ranar Litinin ɗin nan. Yana jaddada muhimmancin haɗin kai da jajircewa wajen kai jam'iyyar APC ga gaci, tare da ƙarfafa gwiwar mahalarta taro domin ci gaba da tallata APC a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ta ƙarƙashin kwamishina na yaɗa labarai, shine ya ba da wannan umarni da a zo a haɗu a tabbatar da cewar an ci gaba da tallan jam'iyya da kuma tallan ayyukan mai girma gwamna da tallan ayyuka na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Asiwaju. Muna so mu sanar da waɗanda suka zo wannan taro cewar da yadda Allah, kamar inda aka haɗa wannan taro daga ɓangarenmu da kuma waɗanda muke tare da su aka haɗe, za mu ci gaba da ba da gudunmowa ta wajen wayar da kan al'umma da ayyukan mai girma shugaban ƙasa da na gwamnan jihar Kano da 'yan takararmu na sanatoci guda uku da 'yan majalisar tarayya guda 24 da 'yan majalisar jiha guda 40. Za a fito a yaƙi a tabbatar da cewar President Bola Ahmed Tinubu ya koma akan kujera ya ci zaɓe. Za a tabbatar da cewar bayan sati 2 mai girma Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya ci zaɓe a jam'iyyar APC.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC Kano. Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abuta wannan shiri. Imalu ya ce, "Assalamu alaikum. Da fatan na iske ku cikin ƙoshin lafiya. Wasiƙa ta a yau zuwa ga manyan dillalan miyagun ƙwayoyi ne na garin Jallaba da kuma sabon shugaban kwamitin karta kwana na yaƙi da wannan mugunyar ɗabi'a. Taken wasiƙa ta shine ana zaton wuta a maƙera sai ga kururuwar tashin ta can a masaka." Imalu ya ce da farko dai, kafin ban kaɗa muku sirrin gaskiyar da ke tattare da sanin su wane ne manyan dillalai da ke shigo mana da miyagun ƙwayoyi, akwai buƙatar na baku haske kan gaskiyar adadin mutanen da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyin a wannan alƙarya. Tun a ranar 20 ga watan Fabrairun 2024 dai, ɗaya daga cikin hukumomin da ke da jibi da kayan abinci ta garkame gidajen magani har guda 1321 a wannan alƙarya saboda samun masu su da laifin dillancin miyagun ƙwayoyi. Man Imalu ya ce a kwanaki 3 da suka gabata ma na ji shugaban kwamitin masu yaƙi da miyagun ƙwayoyin na babbar taraka yana tabbatarwa da duniya cewa akalla akwai mutane miliyan 2 da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a birnin Jallaba, wanda cikin duk mutum shida akwai mutum guda da ɗumewa da 'yar manaciwa ya zame masa jiki. Ni Imalu na ma tuno da binciken kwakwaf da wata jarida shahararriya ta yi shekaru 2 da suka gabata, wanda ya gano yadda ake cinikin ƙwaya akan tituna tsakanin ƙananan diloli da abokanan harkallar su, lamarin da yake rura wutar wannan matsala kamar wutar daji. Man Imalu ya ce hatta wani binciken ƙarƙashin ƙasa da na yi, na gano cewa da ɗan gari akan ci gari, hatta cikin ita kanta hukumar da ke yaƙi da wannan matsala akwai waɗanda ake haɗa baki da su suke fitar da bayanan sirri. Idan za a je wani samami sai su kira dilolin su ce ku gudu ga manan mun fito, ta yadda za a je wajen ba a tarar da kowa ba. Dalilin faruwar irin wannan har wasu jami'anta ta sallama a shekarar 2023 bayan ta same su da irin wannan laifi na haɗin baki da miyagu. Imalu ya ce a gefe guda ga tasirin manyan masu mulki na ƙasar da suke taka rawa wajen fito da kowane dilan ƙwaya bayan an kama shi. Amma kun san me yasa? Saboda mafi yawa na dilolin ƙwayar a gefe guda suna haɗawa da sana'ar kawalci. Kusan su ne suke kaiwa waɗancan gurɓatattun manya 'yan matan da suke sheƙe ayarsu a duk lokacin da ƙishirwarsu ta aikin asha ta motsa musu.
Manyi Malu ya ce ana zaton wuta a makera ne, kuma ga inda ake ta dabdala da kai hare-hare tare da tsammanin nan ne tushen matsalar. Ashe ashe ba iya nan gizo ke sakar ba. Ni Imalu, wannan satar amsa da zan bayar sai da na zurfafa bincike kafin gano gaskiya, kuma nake fatan gaskiyar za ta amfanar da sabbin mayaƙan wannan mukunyar ɗabi'a wajen farautar waɗannan miyagu da ke lulluɓowa mutanen alƙarya ta kura da fatar akuya. Imali ya ce ina wannan kasuwa da ta shahara wajen baje koli da hada-hadar kayayyakin masarufi. Kai na ma ji an ce har da manyan diloli a fannin kayan ɗanɗanon zaƙi da makulashe, wacce sunanta ke kamanceceniya da na mawaƙi a harshen Nasara. To fa a wannan kasuwa na gano wasu manyan dillalai da duk faɗin wannan alƙarya babu kamar su, in dai fatauci da dillancin miyagun ƙwayoyi ne. Kai a duk faɗin birnin Jallaba a yanzu babu inda ake wannan haramtacciyar harƙalla kamar wannan kasuwa. Babban abin takaici kuma a cewar Imalu, kusan dukkanin miyagun dillalan a zahiri nuna wa duniya suke yi suna Allah ne, ga sadaka da kyauta har ma da shiga hidindimin mutanen gari don ɓadda kama. A ƙarƙashin ƙasa kuma su ne suke jefa wannan alƙarya a mummunan yanayi sakamakon shigo da duk wata ƙwaya da matasan mu ke sha suna aikata muggan laifuka. Mayan Imalu ya ce a watannin baya ma an taɓa kama wani babban dilan ƙwaya mai kuɗin gaske, kana ma iya kiransa da baba a yaren ma'abota 'yar manaciwa, sai da ya shafe wajen wata guda a kulle, amma a ƙarshe mai gidan nasa da a zahiri aka san shi da hada-hadar kayayyakin masarufi, shine ya je ya shiga ya fita aka fito da shi bayan ya yi amfani da lauyoyinsa sun nesanta kansu da wannan ƙwaya da aka kama. Shi mai gidan nasa dai a cewar Imalu, saboda ɓoye laifin da yake yi ta ƙarƙashin ƙasa, har cin hancin gida na kimanin naira miliyan 200 ya taɓa saya wa wani babban baturen 'yan doka da aka taɓa kawowa birnin Jallaba. Shi kuwa ɗaya babban dilan ƙwayar da kana iya kiransa da gangaren a wannan kasuwa, Imali ya ce a zahiri babba ne a fagen 'yan ɗanɗanon kayan zaƙi duk da cewa ƙedari ne, amma yanzu an ce ya buɗe kamfani na yin magani domin ci gaba da yin harƙallar ƙwayarsa a cikin salama da takun 'yan ƙwallo. A gefe guda ga babban dilan da zaka iya fidda inkiyarsa a jimlar mazan fama, shi ma duk da ya ƙware a harkar kwafi da kuma gyaran det, wato canjin kwanan wata ga kayan da suka yi expire, amma ta bayan fage ƙwaro ne a safarar miyagun ƙwayoyi. Mayan Imali ya ce na hudunsu da shi ma ya shahara a fannin ɗanɗanon kayan zaƙi, wanda har aka raɗa wa wata kafar sadarwa ta gargajiya irin sunansa a alƙaryar Jallaba, shi ma fa a yanzu sai dai ka kira shi da ataka in dai a fannin shigo mana da ƙwaya ne cikin wannan birni. Yanzu saura da me kwamitin karta kwana aiki ya same ku, ko da dai shugabanku ya saba da fafatawa da miyagu, to amma fa waɗannan na musamman ne, kuma suna iya zuwa kowane mataki don kare wannan mummunar sana'a tasu. Amma tsegunta min cewa dilan ƙwayar nan da ya yi gudun hijira daga birnin Jallaba bayan ɗan siyasa ya yi amfani da ikon zartarwar gwamnati ya yi belinsa, yanzu haka ya dawo gari yana ci gaba da harkokinsa kamar kowa. Ikon Allah kenan, wai na kwance ya faɗi. Mayan Imalu ya ce wata gaskiya mai ɗaci da muke buƙatar tana wa juna ita ce komai daren daɗewa fa jifan da aka yi shi sama sai ya faɗo ƙasa, kuma duk faɗin gona Bahaushe ya ce tana da kunyar ƙarshe. Nasiha ta zuwa ga miyagun dillalai masu siffar mutanen kirki, ko da toyin ibirace ta ƙyanƙyashe ku, to tun da dai kun san cewa watan wata rana za ku mutu, ya kyautu ku bar wa iyalanku aikin ƙwarai da tarihi zai riƙa tunawa da ku. Akasin haka kuwa za ku bar mummunan abin faɗe ne da dole idan an tuna da ku a riƙa yi muku tofin alatsi ne. Allah ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Hayatu Don Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.